Insha Allah, kamar yadda muka yi alƙawarin, za mu nuna muku yadda za ku juya kowane yare a duniya ku maida shi a yaren da kuke ji ku karanta. Insha Allah ku biyo mu kai tsaye cikin wannan bidiyon. Da farko abin da za ka yi, za ka zo ka nemi abin ga Play Store ɗinka, gashi nan. Kana zuwa za ka taɓa shi. Kana taɓa shi, za ka zo nan sama wurin searching, sai ka taɓa. Kana taɓa, za ka zo ka rubuta Google Translate, za ku ga gashi nan. Kai tsaye kana taɓa shi zai searching, zai baka wannan, zai baka shi kamar haka. Asalin wannan application shine na Google Translate. Kawai da farko abin da za ka yi, ka install. Idan kuma ka riga ka install ɗin shi, za ka zo kawai ka danna open. Kana danna open, zai buɗe maka asalin fuskar shi. Nan kuma idan kun duba, daga ɗan shekara 3 zuwa sama zai iya amfani da wannan application. Sannan wannan application sama da mutum miliyan 500 ke amfani da shi idan kuka duba nan gurin. Don haka abin da za mu yi, kai tsaye za mu zo mu taɓa open. Muna taɓa open, zai buɗe mana fuska kamar haka. Yana buɗe mana fuska kamar haka, za mu zo mu yi minimizing. Muna yin minimizing, za mu shiga Messenger ɗinmu. Muna shiga Messenger ɗinmu, za mu ga saƙonni ga sunan na abun nan na kala-kala. Za mu shiga wannan na MTN ɗin nan. Muna shiga, za mu ga saƙonnin sun turo muna, account recharge of N200 dai ga shi nan. To za mu taɓa, za mu danne shi. Da yana nuna mana abin ga green wannan color, za mu zo nan sama, ga shi nan, sai mu yi copy. Muna taɓa, ya riga ya copy, sai mu dawo baya. Muna dawowa baya, za mu nemo wannan application, gashi nan Translate, za mu shige shi. Muna shiga shi, zai buɗe mana fuska kamar haka. Misali can Turanci na yi copy, kuma nan Turanci ne na farko. To amma a ce yanzu yaren da nake ji yaren Canada ne, kamar yadda kuke gani nan Canada, sai in danna shi kawai. Ina danna wurin nan wurin rubutun ga, sai in taɓa paste. Ina taɓa shi, kun ga ya juya min yaren ya koma na Canada. Idan ina jin yaren Canada, zan karanta wannan yare in fahimci abin da suke nufi. Idan kuma ba yare na ba Canada ba ne, sai in dawo baya. Ina dawo baya, sai in zo nan wurin da aka rubuta Canada, sai in taɓa shi. Ina taɓa shi, a ce yare na Hausa ne, yauwa ga Hausa nan, sai in taɓa Hausa. Ina taɓa Hausa, sai yanzu in danna gurin nan. Ina dannewa, zai nuna min paste. Kawai ina taɓa paste, zai zo ya juya min shi ya koma a Hausa. Yare na na Hausa zan karanta. Yauwa ga nan kun gani, gashi nan sun ce sake shigar da ajiyar ₦200 dai, gashi nan za ka karanta dai da Hausa ka fahimci me suke nufi. Idan kuma yare na ba Hausa ba ne, misali, za mu koma nan gurin dai da ka ga rubuta Hausa, duk yaren da kake ji shi za ka sa wanga na biyu ɗin. Na farkon nan kuma yaren da aka turo maka. Da farko abin da za mu sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi, tun da yaren mu, sai mu ce a yanzu bari mu je mu nemo wani yare na daban. Ga yarurruka nan kala kala dai. Za mu je mu nemo wani yare na daban wanda muke so ya fassara muna. Yauwa ga yaren Yoruba. Muna taɓa Yoruba, za mu zo mu yi danna wannan, mu yi paste. Muna yin paste, za su sun riga sun maida mana shi Yarbanci. Za mu karanta inda muna jin Yarbanci, za mu karanta muku, za ka fahimci ko me ake nufi da wannan insha Allah. Da wannan za ku juya duk yaren da kuke so a duniya ku maida shi wanda kuke ji ku karanta insha Allah. Sannan kuma wani abin mamaki ga wannan application, misali an turo ma rubutu, baka san ko wani yare ba ne a duniya, kana zuwa kakka damu da wai canza ko abu na, a'a, kawai ka bar shi ne nan gurin na farkon nan wurin da aka rubuta Yoruba ɗin nan, ka aje yaren da kake ji. Misali a ce Hausa nake ji, gashi nan Hausa nake ji. To wanga yaran kuma da aka turo min, misali kun ga dai can Turanci muka yi kwafi, to za mu zo mu taɓa nan, sai mu mai sai Hindi. Muna mai sai Hindi, ai kun ga abin da bai daidai ba, tunda Turanci muka kwafo kuma nan sun ce mu mun ce Hindi. To za mu bashi a Hindi ɗin. Muna zuwa sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi, sai mu yi paste. Za ku ga da kanshi zai nuna mana. Kun gani ko? Suka ce wancan translate ɗin da muka kwafo ba abin nan ba ne, ba Hindi ba ne, English ne, ga hanan kun gani. Dan haka sai mu je mu zaɓi English, tunda an ce mana English ne ko, sai mu taɓa ga hanan English, sai mu yi cancel. Muna yin cancel, sai mu zo mu taɓa shi. Muna taɓa, sai mu yi paste. Muna yin paste, kun ga sun ce muna lallai daidai yake. Ka gani, gashi nan sun mai sai Hausa. Da haka za ka bi ka karanta duk yaren da kake so in dai an turo ma sako da shi, ka karanta shi a duniya insha Allah. Da Allah kada ku manta, ga wanda bai muna subscribe ya daure muna subscribe. Sannan idan bidiyon kan da muke kawo muku sun burge ku, da Allah ku daure ku danna mana like, domin like ɗin ku tana ƙara mana ƙarfin gwiwa a kamfanin YouTube. Mun gode.